Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zauren namu na zauren shahidanmu, wanda yake zuwa maku daga tasha ta Shahidanmu TV. A yau wannan zauren ya yi takakkiya wajen gayyato maku manyan baƙi, wayanda daga cikinsu akwai matashiya, sannan kuma a lokaci guda akwai uwa. Wannan zauren yakan faɗaɗa bincike domin ganin cewa wani makasudi ne yake hana matasa da sauran 'yan uwa biyan haƙƙin shuhada. A yau tare da mu akwai Malama Fatima Sani, sannan kuma akwai matashiya Malama Hawwa Abdullah. Muna maku barka da zuwa wannan zaure namu mai albarka. Insha Allah azim, cikin jerin tambayoyinmu za mu fara da Malama Fatima. Tambayarmu ta farko ita ce, mun gamsu cewa haƙƙin shuhada na da muhimmanci a cikin wannan rayuwar tamu, sannan kuma mun gamsu cewa 'yan uwa ba sa biyan haƙƙin shuhada. To me dalilin da yasa 'yan uwa ba sa biyan haƙƙin shuhada?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Tabbas biyan haƙƙin shuhada yana da gayar muhimmanci sosai ba kaɗan ba. Ta yadda in muka yi duba ga yadda jagoranmu ya tarbiyyantar da mu wurin biyan haƙƙin shahada, kuma ya faɗa mana dalilin da ya sa ake biyan haƙƙin shahada. Na farko dai, shi wannan haƙƙin shahada da farko dai ana biyan shi ne ta yadda za mu yi mu tallafa ma su iyalan shahidai da 'ya'yan shahidai namu da muka rasa. Su kuma wa'innan shahidai namu su ne wa'inda suka ba da gudunmawa sosai, suka ba da rayuwarsu wurin ganin addinin Allah ya tabbata. To mu me yasa, me zai hana mu ganin cewa mun tallafa ma iyalansu da suka bari? Misali ma a ce jagoran mu bai assasa wannan biyan haƙƙin shahada ɗin ba, mu karan kanmu ya kamata mu ga cewa ya kamata mu tallafa ma wa'innan iyalan shahidan, saboda iyayensu fa sun ba da ransu ne wurin ganin addinin Allah ya tabbata. To me zai hana mu mu faranta ma iyayen nan nasu rai? Ta inda za mu tallafa faranta ma iyayen nan nasu rai, ta yanda za mu tallafa ma 'ya'yansu. Kuma tallafa ma 'ya'yan nasu ya kama daga tarbiyyantar da 'ya'yan nan, ba su ilimin addini da na zamani, sannan da ciyar da su. Kamar yadda kowane uba ko uwa yana tarbiyyantar da 'ya'yan shi, 'ya'yansu suna gabansu, za ka sa ido a kan 'ya'yan nan naka. To why not su wa'innan wa'inda iyayensu ba sa nan, babu mahaifinsu, me zai hana mu kuma da muke raye mu janyo wa'innan 'ya'yan a gabanmu, mu nuna musu cewa eh, mu ma su ma 'ya'yanmu ne, kuma mu tallafa musu, mu ba su ilimi?
Haka ne, Malama Fatima. To amma kina ganin taɓarɓarewar da ake samu na rashin biyan haƙƙin shuhada yana da alaƙa da rashin aikin 'yan uwa ne ko rashin sana'a?
Na farko, ba wai rashin sana'a ba ne ko rashin aiki, rashin muhimmantar da maganar jagora ne. Inda a ce ɗan uwa ko ‘yar uwa ta mahimmantar da wannan magana ta jagora na cewa mu ba da ₦100 ɗari duk wata, ₦100 ne ba wani abu ba. Akwai magidancin da a wata yana ciyar da iyalin shi sama da 30,000. To ₦100 ne zai gagara a wata mu cire daga cikin wannan kuɗin da muke ciyar da iyalinmu mu sa mu ba da haƙƙin shahada? Ya kamata ma a ce misali za mu iya ba da fin ₦100. Kamar yadda muka yadda da shahada, muka kuma yadda da maganar jagoranmu, at least ya kamata a ce muna ba da sama da ₦100 ne. Saboda ₦100 nan ba wai wani abu ne za ta yi ba, but in aka haɗu, wannan ya ba da, wannan ya ba da, wannan ya ba da, shi ne za a haɗa ga baki ɗaya kuɗin ya taru da yawa har a iya biya masu iyalan shahidai wani buƙatu nasu.
Gaskiya ne, malama. Zan koma zuwa ga matashiya Malama Hawwa Abdallah.
Kamar yadda muka sani, ɓangaren matasa maza ana samun ƙalubale wajen rashin sauke haƙƙin shuhada. To iya bincikenmu sai muka ga taɓarɓarewan biyan haƙƙin shuhada ɗin ya fi akan 'yan uwa mata matasa. Ko wannan hasashen namu daidai ne? Za mu ji da bakinki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tabbas wannan bincike naku, ko kuma in ce hasashen naku, daidai ne. Saboda ba komai ne kuma yake kawo hakan ba, illa rashin mai da hankali ko kuma rashin muhimmantar da biyan haƙƙin shahada. Duk da mun san cewa shi haƙƙin shahada ba gama gari kamar yadda sauran infaƙai suke ba ne ba. Idan ka ga dama ne ka ba da, idan baka ga dama ba kuma kar ka ba da. Shi haƙƙin shahada haƙƙi ne wanda ya rataya akan kowace yarinya. Kuma shi haƙƙin shahada abu ne wanda ya rataya, haƙƙi ne wanda ya rataya a wuyan kowace yarinya, kuma wanda ya kasance mana wajibi kamar yadda sallah take dole a kanmu.
To Malama Hawwa'u, kina ganin shi rashin biyan haƙƙin shuhada na su 'yan uwa mata matasa baya da alaƙa da rashin sanin mahimmancin shi haƙƙin shuhada ɗin da ba su sani ba?
Gaskiya da yawa daga cikin 'yan mata kuma wasu ba su san muhimmancin ba, saboda wasu sun taso ma ba a nunar musu da muhimmancin nashi ba. Misali, wasu 'yan matan zaka ga tun suna yara ba su san ma me haƙƙin shahada ba. Da yawan mu zaka ga sai mun tashi ne a za a je mu shahada, me ya mu shahada, sannan sai a yi mana bayani akan menene asalin ma meye shahadan da dai sauransu. Wanda kuma hakan shine babban kuskure ta fannin iyayenmu kenan. Amma wani lokaci kuma za ga iyayen namu sun sanar da mu hakan, amma mu sai mu riƙa bashi rashin muhimmanci da kuma rashin nuna ma abun ganin cewa ba wai zai amfanar da mu wani abu ba ne ba.
Madalla Malama Hawwa'u, zan koma zuwa ga Malama Fatima. Malama Fatima, cikin jerin tambayoyinmu, kina ganin cewa da dukkan 'yan uwa za su biya haƙƙin shuhada ɗinsu, to zai magance matsalolin su iyalan shahidai?
Sosai gaskiya zai magance. Misali, da farko muna da gari gari akwai 'yan uwa ko? Sannan a gari gari ɗin kuma ya kasu akwai alƙoƙi. A cikin alƙoƙin nan kuma akwai unguwanni. So ba yanda za a yi a ce a gari guda a ce babu 'yan uwa mutum 1,000 misali. To mutum 1,000n nan da zai ba da kowa a cikin 1,000n nan kowa zai ba da ₦100 duk wata. Kana gani nawa za a samu? Farko da ba mu da yawaitar iyalan shahidai da yawa. Shahidai ba su da yawa ko? Ana ganin kaman ana biya kuma ana iya hallala matsalolinsu. But yanzu muna da shahidai da yawa. Misali, za ka ga a unguwa guda muna da shahidai kaman 10. To ana iya samun iyalansu sun haura wasu, wani unguwar za ka ga sun haura mutum 30, mutum 35, mutum 20, 10 haka ana samu.
Kuma kama da iyalan nasu bayan ana nufin waɗanda suka bari kawai kamar 'ya'ya ba, akwai iyayensu wanda da su suke taimaka musu kafin shahadansu.
Akwai iyaye. Yawwa, akwai iyaye, akwai mata, akwai 'ya'ya. Sannan akwai shahidin da zaka ga ko da bai yi aure ba, to ai yana da iyaye. Lokacin da yana da rai zaka ga shi yake tallafa ma iyayen shi. To yanzu baya nan. Kaga iyayen shi sun samu wani gibi na wanda zai dinga tallafa musu.
Sannan kuma wasu shahidan ma sun bar 'ya'yaye waɗanda sun riga sun isa aure, wanda kuma in lokacin auren su yayi dole ne akwai buƙatar ya zama ta ɓangaren haƙƙin shuhada ɗin nan da ake bayarwa, dole ya zama su ne za su iya wasu ababe.
Dole. Yawwa, ta cikin
Tunda su iya haƙƙa masu karɓan haƙƙin shuhada wanda aka ɗora su akan wannan haƙƙi ɗin kamar su ne iyayensu a yanzu. To ma damar kuma ba a samu wannan haƙƙi na shuhada a hannun mutane ba, to bayan da za a yi a iya samar da irin waɗannan abubuwa a gurinsu.
sosai. Sosai, babu yanda za a yi a samu biyan duk wani haƙoƙi nasu. Amma matuƙar a ce 'yan uwa za a dage a jajirce, mu sa a zuciyarmu cewa wannan haƙƙi ne da ya hau kanmu mu biya, kuma mu sa a ranmu cewa in mun biya fa mun tallafa ma iyalan shahidai, kuma mu sa a ranmu cewa mu ma wata ran fa za mu yi shahada kuma za mu bar 'ya'yanmu, kuma ba za mu so su shiga wani yanayi ba. To mu taimaka mu jajirce mu dinga biyan haƙƙin shahada.
Malama Hawwa'u, na gangaro na juyo zuwa gare ki. Mukan ga 'yan mata, ko in ce matasa 'yan mata na harkar Islamiyya, cewa bukukuwa ba sa wuce su idan wata 'yar uwa tana biki.
A wannan bukukuwa ɗin mukan ga sukan sa kaya masu tsada, kama daga hijabi da kayan da suke ɗinkawa suna sawa ɗin. Alhali kuma a lokaci guda haƙƙin shuhada kuma ba su iya saukewa ba. To kina ganin shi wannan kayan da suke sawa, wannan kuɗaɗen da suke kashewa, iyaye ne suka sanar da su mahimmancin wannan kayan, ba su sanar da su a mahimmancin haƙƙin shuhada ba, ko a'a duka dama iyaye ba su gaya musu ba, su dai kawai sun fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi wa'annan anko ɗin?
Kamar yadda na faɗa maka tun farko cewa iyayenmu da yawa suna nuna mana me haƙƙin shuhada da kuma nauyin da ya rataya akan mu akan wannan haƙƙin. Amma mu muna ba shi rashin muhimmanci ne, saboda a ganin mu cewa idan muka ɗauki 1,200 muka ba da a shekara, ba wai zai amfanar da mu ba ne ba. Mun gwammace mu je mu siya hijabi, ƙarshen ta idan kika sa kika fita a ce miki kai wannan hijabin yayi kyau, ko kuma ki ɗan sai ɗan agogonki, takalmi, jaka da dai sauran abubuwan kayan rayuwa, wanda kuwa hakan ba ƙaramin illa ba ne ba. Baki sauke haƙƙin shuhada ba, kin je kina amfani da kayan ƙyale-ƙyalen rayuwa, wanda kuma duk wa'innan abubuwan ba za su amfane ki da komai a nan duniya ba da matan lahira ɗin gaba ɗaya.
Kuma ba wai muna cewa dama kada su sa kayan ba ne idan bikin, a'a, da a cikin kuɗaɗen da suke kashewa ɗin suna siya, za su iya cire haƙƙin shuhada ɗin a ciki, tunda haƙƙin shuhada ɗin ₦100 ne a duk wata.
Eh, haka ne. Amma dai kamar yadda na faɗa maka tun farko, rashin muhimmantar da abin ne da rashin ganin cewa bai kamata a ce ma suna badawa, ko ganin cewa su ba nauyi ba ne akan su, akan iyayensu ya rataya.
Malama Hawwa'u, na san kin san muhimmancin biyan haƙƙin shuhada. Waɗanne hanyoyi kike bi ko kuma waɗanne hanyoyi za ki bi wajen gaya ma ƙawayenki muhimmancin biyan haƙƙin shuhada?
To, duba da yanayin yadda yanzu biyan haƙƙin shuhada musamman ga mu 'yan mata ya yi ƙaranci, to yanzu ne nake shirin taimakawa ko kuma in ce ba da gudunmawa na wajen ƙarfafa ma 'yan uwana mata ganin cewa sun biya haƙƙin shuhadansu. Muke ganin kamar wasu lokuta za ga muna yin adashi haka nan kawai don mu sayi wasu abubuwan rayuwa. To ina ganin hakan zan ƙarfafa ma 'yan uwana mata su riƙa yin adashi ba don komai ba sai don saboda su sauke wannan haƙƙin shuhada nasu, ko kuma wannan kuɗaɗen da suke siyan anko, riga da dai sauran abubuwan more rayuwansu, to su riƙa rage wani abu at least a wata dai su cire abin da za su ba ma shahidi ko shuhada, ganin cewa sun sauke wannan nauyin da ya hau kanmu.
Malama Fatima, na san ba za ki rasa kira da za ki ma 'yan uwa ba domin farkawa wajen biyan haƙƙin shuhada.
'Yan uwa gaba ɗaya wurin ganin an sauke haƙƙin shahada shine cewa ya kamata 'yan uwa gabaki ɗayanmu ya zamana muna girmama maganar jagora, kuma mu sa a ranmu cewa wannan shi haƙƙin shahada haƙƙi ne a kanmu da ya kamata mu sauke. Don in har ba mu sauke ba, to mu sa a ranmu cewa Allah zai iya tambayan mu wannan haƙƙin da ba mu biya ba. Sannan misali mutum yana sana'a, yana business, mace a gida tana kasuwanci, namiji yana fita kasuwa ko yana aiki haka, to ka sa ma ranka cewa duk ka ɗauki albashi ka yanke cewa to a wata zan cire kaza in biya haƙƙin shahada. Ko kuma kina sana'a, to a cikin wannan ribar da kike samu ki sa a ranki cewa kullum, misali kina samun ribar ₦50 ne kullum, to ki sa a ranki cewa kullum zan cire ₦10 ko ₦20 in sa a asusu, saboda in ya taru sati ɗaya ko wata ɗaya in biya haƙƙin shahada. Haka masu sana'a, duk mutum ya yi sana'a, ya yi sana'a shi ya samu riba, to mutum zai iya cewa yau zan cire ₦10 in sa a asusu, ko kuma gobe zan cire ₦20 ko 50 ko 50 ko 100, har fiye da haka ma mutum zai iya ajiyewa. Sannan kuma daɗin daɗawa za mu iya wurin biyan haƙƙin shahada mu dinga haɗawa da 'ya'yanmu, muna koya musu biyan haƙƙin shahada ɗin da kansu, sannan kuma still mu ma in mun tashi biya mu haɗa. Kamar misali a gida a ce akwai mata da miji da yara biyu haka ko uku, to yana da kyau ₦100 nan da magidanci ko sista haka za ta ba da ₦100 duk wata, to ya zamana ta haɗa da wa'innan 'ya'yan nata guda uku ko biyu, kaga za ta ba da 400 kenan ko? In kuma shi mai gida ne ya ba da nashi ₦100, to zai iya haɗawa ya ce bari in haɗa da na sista na kuma da na 'ya'yana.
Kaga at least dai zai bada na mutane huɗu ko biyar duk wata kenan.
Zan koma zuwa gare ki, Malama Hawwa'u. Na san ba za ki rasa kira da zaki ma matasa 'yan uwanki ba akan biyan wannan haƙƙi na shuhada, tunda mun sakankance kuma mun samu yaƙinin cewa ba sa biyan wannan haƙƙi na shuhada.
Ni dai kiran da zan yi ga 'yan uwana mata, 'yan mata shine abu na farko shine mu san muhimmancin biyan haƙƙin shuhada. Mu sani cewa shi ɗin wani nauyi ne da ya ɗoru a kanmu. Kamar yadda sallah ta zama wajibi, to mu ɗauke ta haka ita ma ɗin. Mu riƙa sauke haƙƙin shuhada duk shekara, ko kuma in ce duk wata. In ma ba za ki iya ba, duk sati ma sai ki sauke haƙƙin shuhada. Sannan ina kira ga 'yan uwana mata, don Allah maimakon ɗan jan-bakin nan, hoda da dai sauran abubuwan kwalliya da ake siya. Don aƙalla muna kashe sama da 5,000 na kayan kwalliya kawai idan muka tashi zuwa siyan kayan kwalliya. To amma mu kasa cire haƙƙin shuhada 1,200 wanda bai wuce a sati ma za ki iya kashe su. A sati muna kashe sama da 1,200. Amma mene, mu sai mu riƙa ganin cewa ko abin ne bai dame mu ba, ko kuma muna ganin bai da wani amfani. To ina kira ga 'yan uwana mata, don Allah don Annabi mu mai da hankali, mu san cewa wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyan mu. Sannan kuma mu sani cewa idan har ba mu biya ba, to Allah zai tambaye mu akan dalilin da ya sa muka ƙi biya.
Malama Hawwa'u, kin yi magana akan siyan kayan kwalliya. Akalla mafi ƙarancin abin da ake haɗa wajen siyan wannan kayan kwalliyan shine ₦5,000. To wannan 5,000 ɗin da ake siyan kayan, shi kayan da ake siya da wannan 5,000 ɗin yana kaiwa kamar wani lokaci?
Ya danganta da yanayin ƙarfin yarinyar ko kuma menene, amma aƙalla wata zaka ga wata 5 au wata ɗaya ta ƙarar da wa'innan kayan kwalliyan, hoda, jan-baki da dai sauran kayan kwalliya, har da turarurruka ma, su agogo, ta shiga kasuwa, kuma ba ta kashe ƙasa da 5,000 ɗin a wata. Wata kuma zaka ga yana kai mata wata 2, wata 3, wata ma har wata 4.
Abin da na lura shine dama ba wai ba su da kuɗin da za su biya kuɗin haƙƙin shuhada ɗin ba, illa dai kawai gaskiya ba su san haƙƙin shi shuhada ɗin a kansu ba, sannan kuma ba su san muhimmancin biyan haƙƙin shuhada ɗin a kansu ba. Wayanda sun la'akari da waɗannan kuɗaɗen da suke kashewa, abin da za su cire a cikin waɗannan kuɗaɗen ya zama sun biya haƙƙin shuhada, ba zai ƙare su ba, zai rage su daga cikin abubuwan da za su siya na wannan kayan kwalliyan ba. Da wannan ne zan ce matashiya 'yar harka, 'yar gwagwarmaya, ya kamata a ce tana biyan haƙƙin shuhada, tunda mun lura cewa ba rashin shi ba ne yake hana su biyan wannan haƙƙi na shuhada. Malama Hawwa'u, sunanki matashiya 'yar gwagwarmaya yanzu kamar yadda muke zantawa da ke a wannan zaure namu mai albarka. Malama Hawwa'u, mun kaddara cewa bara an biya kuɗin haƙƙin shuhada ko? To bana an kammala biyan haƙƙin shuhada?
Ba a kammala ba, an dai biya rabi.
To rabin sai yaushe?
Insha Allahu za mu ƙarasa biya.
Kafin ranakun biyan haƙƙin shuhada na shekara ya cika kenan.
Insha Allahu.
Muna maki fatan alkhairi, Allah ya ba da ikon saukewa. Zan koma zuwa ga Malama Fatima kafin na karkare. Malama Fatima, mun kaddara kamar yadda na tambaya matashiya Malama Hawwa'u cewa mun kaddara cewa bara an riga an biya haƙƙin shuhada, to bana an kammala biyan haƙƙin shuhada?
Insha Allah na kammala biyan haƙƙin shuhada na. Ni duk da in na tashi biyan haƙƙin shuhada ba nawa kaɗai ma nake biya ba. Ina biya har da na shahidina ne.
Na. To muna kaddara cewa yanzu kin gama biya kenan, akwai buƙatuwar kenan yanzu an ƙara samu kuma a ƙara biya koko kenan an tsaya sai kuma baɗi?
Insha Allah.
To insha Allah masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a wannan zaure mai albarka, zauren Shahidanmu TV. Kamar kullum sunana Aminu Baduko kuma ni na gabatar. Ina son malaman da suke wannan zaure za su yi ma masu kallon mu sallama.
Alhamdulillah. Ina roƙon Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da sauke wannan nauyi da ya hau kanmu kamar yadda muka saba, kuma Allah ya sa mu ɗore a haka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Muna ma manyan bakin mu murna da kammala wannan taro cikin nasara, kuma muna muku fatan alkhairi yanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo ku wannan fili namu mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya mai da ku gida lafiya, kuma muna fatan cewa idan mun ƙara miƙo ƙoƙon baranmu a wannan zaure ya zama za ku amsa mana duk da ƙalubalen da muka fuskanta a program ɗin. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aminu Baduko.